Rahmanir Rahim. A daren duk abin da zai yi mata ya yi mata. Iya azaba Zahara ta sha ta, duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Haka ya gama komai sannan ya baro ta kwance kamar matacciya. Ɗakin shi ya wuce kai tsaye, kan kujera ya faɗa yana mai da numfashi. Wayar shi ta yi ƙara, da sauri ya kai idon shi gurin amininsa kuma babban likitan mata na asibitin Hamad Hospital shine ke kiransa. Dagawa ya kara wayar a kunne ya ce, "Ya kake?" Daga can ɓangaren ya amsa masa, "Ka gani, wallahi sai yanzu zan bar ofis, tun safe ina asibiti har na gaji. Mun yi ɗaya kenan, ni ma yanzu fitowa ta daga wani aikin gaggawa kenan. Wallahi da na so in shigo gidanku yau saboda gobe weekend ina so in je Falgore dubo yar fillan nan in ga ko za a dace, to sai kuma aiki ya riƙe na. Dama so nake in ce ko za ka raka ni." Murmushi Muhammad ya yi mai sauti sannan ya ce, "Na ga da na yar fillo, Allah dai ya yanke maka wannan wahalar." Dariya dukansu suka yi, sannan ɗaya daga can ɓangaren ya ce, "Aboki, ba za ka gane ba ne, wallahi ina matuƙar tausayawa yarinyar nan, shi yasa na jima da fahimtar hakan. Kaga in Allah ya sa ka gano ta kuma kaga ta yi kalata, kaga shikenan sai ka aura min ita, a daina ce min gauro." Muhammad ya faɗi yana dariya dan ya san ya tsokano abokin nasa. Ile ko bai ce komai ba ya kashe wayar. Wata dariyar Muhammad ya sannan ya ijiye wayar ya miƙe ya shiga wanka don jikin shi duk ciwo yake. Dan ma momin sana gurin tana taimaka masa. Tsawon watanni 2 Zahra ta kwashe Muhammad ke kulawa da ita. Zuwa yanzu kafa ta samu tana tafiya kaɗan kaɗan. Sosai take samun kulawa a gurin momi, safe, rana da yamma ita ke mata wanka. Ga ruwan zafi da take yawan sa ta a ciki ta zauna. Zahara farinta ya soma dawowa, ga wata kiba da ta yi kamar ba mara lafiya ba. Yanzu komai take so tana samu, sai dai ba in ba in ido kawai take bin sa da shi kowane lokaci. Yau zaune suke ita da Hajiya a falo, tana bata kankana tana sha. Muhammad ya shigo falon bayan sun gaisa da Hajiya, ya dubi Zahara sannan ya ce, "Hajiya, jikin yarinyar nan da sauƙi, ya kamata a kai ta asibitin mahaukata a duba lafiyar kwakwalwarta. Shirin nata ya yi yawa." Kamar jira yana sauke Zahara cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Lafiya ta kalauni, ba mahaukaciya ba ce." Ba Muhammad ba, hatta Daɗi da ke ƙoƙarin shigowa falon ya yi mamakin maganarta. Murmushi momi ta yi, ta dafo kanta ta ce, "Diyata, sauƙi ya samu kenan." Murmushin ita ma Zahara ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa. Daɗi ne ya ƙaraso gurin ya zauna sannan ya ce, "Dama wannan lokacin nake jira, kuma gashi Allah ya kawo mu. Za mu so ki sanar da mu ko ke wace ce ta mu san ta inda za mu fara taimakon ki ki koma ga danginki." Hawaye ne ya zubo wa Zahara, ta sa hannu ta goge sannan ta ce, "Ni ba ni da dangi, baffa na yayi hatsari ya mutu. Inna ta yan bindiga sun kashe ta. Ta je taɓa shaida min muna da yan uwa a Gombe, kawo Modibbo, amma sun bar Gomben kuma bata san inda za ta gansu ba." Kallon kallo suke tsakanin Hajiya da Alhaji, bakinsa har rawa yake gun jefo mata tambayar, "Ya sunan innar taki na ainihin?" Hawwa'u sunanta, ta ba su amsa. Rungumo ta Hajiya ta yi jikinta tana hawaye ta ce, "Tunda nake kallon fuskar ki na ga kamar na san ki, amma na kasa gaskata hakan. Ashe kau ile fuskar Hauwa nake gani a take fuskar Allah, mun gode maka." Daɗi sosai yake murna da ganin diyar yar uwar shi. Hotunan inna na da ya nuna wa Zahra, aiko murmushi take tana faɗin, "Inna ta ce wannan, dama kun san ta." Daɗi ya gabatar mata da kanshi da iyalin shi a matsayin dangin nata. Ya mata bayanin komai, aiko ita ma kuka ta sa na jin daɗin ganin su. Shi dai Muhammad abin koma masa yi kamar a fim. Daga neman shawarar a kai ta gidan mahaukata shikenan abu ya juye ya koma yar uwarsu. Ba su bar falon ba sai da dare yayi sosai ana ta hira. Sosai Daɗi ya saki jiki da Zahra wacce yake kallo a matsayin sauran danginsa da suka rage masa a duniya. Washe gari da safe bayan Muhammad ya duba Zahra, cire safar hannun shi ya janyo kujera ya zauna yana fuskantar ta. Ita dai tunda ta fahimci shine ke duba ta, kunyar shi take ji. Da ƙyar take iya haɗa ido da shi. "Zahra, kin ba da labarin komai naki, amma baki sanar da mu wanda kuma ya miki fyaɗe ba, wanda a matsayin mu na ƴan uwanki za mu so mu sani," Muhammad ya ce cikin tattausar murya. Hawaye ne ke biyo idanta, a hankali ta ce, "Na bar shi a matsayin sirri na, dan Allah kar ka kuma tambaya ta," ta faɗi cikin kuka. Taɓa baki sannan ya ce, "Ba zan kuma ba, amma ki sani in ni baki faɗa min ba dole za ki faɗa wa mijinki." A yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin. Hankalin Zahara ya yi kololuwar tashi jin furucin Muhammad. Tabbas dole za ta sanar da mijinta wannan mungun labarin. Dukar da kanta ta yi ƙasa tana kuka mai tsuma zuciya. A haka momi ta shigo ta same ta, sosai hankalin momi ya tashi. Janyo ta ta yi jikinta ta shiga tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka Zahara ta ce, "Momi, yanzu rayuwata a haka za ta kare kenan. Ba zan taba aure ba, in ko zan yi auren dole sai na ce wa mijina an min fyaɗe. In dai haka ne ni da aure har abada," ta karasa maganar cikin kuka. Tausayinta ne ya kama momi, ta shiga rarrashinta da duk wata kalma mai daɗi. Da ƙyar ta yi shiru. Momi ɗakin Daɗi ta je ta same shi tana shirin fita.
Ganinta cikin yanayin damuwa ne yasa ya nemi guri ya zauna ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa?" Cikin damuwa ta ce, "Alhaji, yarinyar nan na cikin damuwa game da fyaɗen da aka mata. Ba ka ganin akwai buƙatar abinci ko waye a hukunta shi sannan a sa shi dole ya aure ta?" Shiru Alhaji ya yi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Nemo ko waye bai da wani amfani. Fyaɗe dai an riga an mata. Ba abin da zai sauya hakan, kuma ni Modibo in dai na isa da Muhammad to tabbas shine zai auri Zahara dan shi kaɗai zai rufe asirinmu." Wai mai ita ma ta gamsu da bayanin na Alhaji, don haka ƙwarin gwiwa ta ƙara bashi kan ƙudurin nasa, saboda Allah ya sani tana tausayin Zahara matuƙa. Alhaji bai samu zama da Muhammad ba sai da dare bayan ya dawo daga gun aiki. Lokacin da ya sanar da shi hukuncin da ya yanke a kan shi da Zahara, Muhammad kaɗan ne bai yi fitsari a wando ba saboda firgici. Bakinsa har rawa yake ya ce, "Daddy, don Allah kada ka yi haƙuri ka bar maganar nan, ni fa bana son ta. Gaba ɗaya Zahara nawa take da har za a yi batun aurenta? Ni ta yi mun ƙanƙanta Daddy, please," ya faɗi kamar zai yi kuka. "Muhammad, ba shawara fa nake nema ba. Hukuncin da na yanke nake faɗa maka, wannan duk ra'ayinka ne ba nawa ba. Nan da wani lokaci Zahara za ta iya warkewa gaba ɗaya?" Daddy ya buƙata cikin haɗa rai. Jikin Muhammad a sanyaye ya ce, "Wata guda. Na sa lokacin auren ku nan da watanni 2 masu zuwa, na ɗauke maka komai, ka je ka fara shiri." Daddy ya faɗi sannan ya miƙe ya bar gurin. Muhammad na zaune kamar wanda aka rasa, ya ma rasa me zai yi. Ya ji sanyi a ransa, da a ce zai iya kuka to ba shakka kukan zai ta rusawa. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakin shi, jiki a sanye ya faɗa gado yana nazari. Shi dai gaskiya ta yi mishi kankanta a aure ta. To in ya aure ta ya ce ya auruwa, shi fyaɗen da aka mata ba damuwar shi ba ne, kawai dai shi ya fi son mace katuwa ne. Muhammad tsawon sati guda ya kwashe ba inda yake zuwa saboda firgicin da yake ciki. Sosai zancen aurensa ya saka shi a damuwa. Zahara sanda Momi ta sanar mata aurenta da Muhammad sosai ta ji daɗi, saboda ta ga ɗan uwanta ne zai rufa mata asiri, don haka ba ta da damuwar komai a ranta. Burinta Allah ya nuna mata lokacin, don ita tun haɗa idonta da shi na farko ta ji ya kwanta a ranta. Sosai walwalarta da jin daɗinta ya ƙaru a gidan. Ba Momi ba har Daddy ya fahimci hakan. Wani sanyi yake ji a ransa saboda ya mata abin da take so. Momi gyara Zahara take da duk wani abu da ta san ba zai cutar da lafiyarta ba. Cikin kankanin lokaci Zahara ta yi wani irin kyau na musamman, fatar ta ta murje ta yi fari. Gashi yanzu ba wata rama a jikinta, sai ma wata kiba da take mulkawa. Zaharan inna kenan, matashiya yar kimanin shekaru 16, kyakkyawa ajin farko. Saura kwana 2 ɗaurin aure, Muhammad na zaune a lambun gidansu Zahara ta ƙaraso gurin. Yana ganin ta ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Murmushi ta idan ta san baya son ta. Ita ko son shi take, don haka za ta yi haƙuri da duk wani halinsa. Har shi ma ya so ta. Gefen shi ta je ta zauna, kamshin da take ne ya sa shi ɗago kai ya dube ta. Sannan ya mai da kansa gefe. "Yaya, dama ina so in baka haƙuri ne akan auren dolen da za a yi maka." Dagowa ya dube ta rai a bace ce, "A auren dolen in ni kaɗai za a yi wa kenan, ke ban da ke?" Murmushi ta yi, kumatunta suka lusa, ta ce, "Banda ni gaskiya, kai dai za a yi wa. Ni auren na gani ina so za a mun," ta faɗi a kunyace. Tsayawa yana kare mata kallo, tattaro hankalin shi ya gaba ɗaya kanta. Hannunta ya kamo ya dibe ta a tsanake ce, "Zahara ne kike so?" Ya yi tambayar a tsanake. Murmushinta mai sanyi ta yi sannan ta ce, "Tunda na ganka na ga kuma irin taimakon da ka ba rayuwata da lafiyata, Yaya Muhammad, na ji ina son ka, wallahi da gaske nake har raina," ta karasa maganar kamar za ta yi kuka. Yatsun hannunta yake kallo sannan ya dago ya dube ta ya ce, "Zahara, koya zaki in kika fahimci ba matsugunninki a zuciyata?" "Addu'a zan yi, wata ran zaka so ni," ta bashi amsa ba tare da damuwar komai ba. Murmushin takaici yayi sannan ya ce, "To in kuma ba kya cikin kalar matan da nake so fa?" "Zan yi ƙoƙarin mai da kaina kalar su insha Allah," ta bashi amsa. "To ai ni Zahara gaba ɗaya kin mun kankanta a aure, ta ya zan iya zaman aure da ke? Wata ran zan girma, ta ya yaya in zama babba? Sai dai ko ka ce sauran wani ne baka so, ina ga shine kawai dalilin da zai hana ka aure na," ta karasa maganar tana kuka. Rinza ido yi, maganar na masa ciwo a zuciyarsa. A hankali ya dube ta ya ce, "To na ji Zahara, tashi ki je kar Momi ta neme ki." Miƙewa ta yi a hankali ta bar gurin tana waigen shi. Shi ma miƙewa ya ja motarsa zuwa Hamad Hospital don ya sanar da aminin shi halin da yake ciki, don barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A harabar asibitin ya fakin sannan ya fito ya taka zuwa ofis ɗin aminin nasa. Da sallamar sai shiga ofis ɗin cike da fara'a ya taso suka runguma juna, suna ɗan dukan juna a baya, sannan suka koma kan doguwar kujera suka zauna. Muhammad ne ya fara magana cikin yanayin damuwa. "Abokina, ina cikin damuwa fa." "Wace irin damuwa ce wannan?" Abokin nasa ya buƙata cike da kulawa. "Jibi Daddy zai ɗaura min aure da wata 'yar ƙanwarsa, na rasa inda zan tsoma raina." A razane ya miƙe tsaye yana ja da baya, take duk wani annurin fuskar sa ya kauce kamar wanda ya ce wa gobe zai mutu.
Cikin kakkausar murya ya ce, "Hamad, kana nufin alkawarin auren 'yar Fillo da ka lalata wa rayuwa ya tashi a banza kenan?" Miƙewa Muhammad ya ƙaraso kusa da abokin nasa, ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Jamil, ka fi kowa sanin irin son da nake wa 'yar Fillo. Wallahi babu macen da nake so a zuciyata sama da ita. Kullum Jamil bana iya bacci saboda ita. Wallahi akan 'yar Fillo zan iya ɓata ran kowa. Sai dai ita ma wannan da zan aura akwai abin tausayi game da ita. Kwatankwacin ƙaddarar da ta faɗa wa 'yar Fillo ita ma hakan ne. Wallahi zan auri yarinyar ne ko don jihadin da zan yi na aurenta. Allah ya kawo min 'yar Fillo na cikin sauƙi. Please Jamil, in baka fahimce ni ba, ba mai fahimta ta." Muhammad ya yi maganar kamar zai yi kuka. Waigowa Jamil ya dubi Muhammad ya ce, "Ba haka ba ne Muhammad. Ai kai mijin mace huɗu ne. Ba na dai so ne sanadin auren da za ka yi kamance da 'yar Fillo shine yasa. Har abada ba zan mance da ita ba Jamil, kuma zan ci gaba da neman ta har sai inda ƙarfi na ya ƙare." Muhammad ya faɗi cike da tabbatarwa. Jamil kwantar masa da hankali ya ci gaba da yi akan aurensa da Zahara, inda ya ce ya daure ya yi wa Daɗi biyayya, hakan ne zai sa in ya kawo 'yar Filla ya amince ya aure ta. Sosai Muhammad ya gamsu da shawarar aminin nasa, duka ya kai wa Jamil ya ce yana dariya, "Wato Jamil, da a ce yadda kan kake kawo ta haka zuciyarka take, da Najeriya ba ta yi asarar soja ba. Amma wai daga harbi ɗaya a baya sai ga resigning letter, wallahi ka ba da maza. Ai gashi nan ka kare a kallewa mata al'aura, da wuri zaka makance." Ya karasa maganar yana dariya. Duka Jamil ya kai masa ya ce, "Ai duk namijin da baya gudu baya tsawon rai, da asara gara gidadanci. Sai a na hango lahirar na sha da kyar zan bari a karasa ne, kai ma kaga zaka iya ne shi yasa baka fita ba. Ba zan taɓa barin aikin soja ba Jamil, sai dai in zai shiga tsakanina da 'yar Fulla to tabbas zan fita." Haka dai suka yi ta yi wa juna barkwanci, ba su rabu ba sai dare. A gajiye Muhammad ya dawo gida, zuciyar shi falfarin ciki kamar ya ga 'yar fillansa. To bari mu waiwaya baya. Bayan mahaifin Hamad ya ɗauke shi zuwa nema masa magani a ƙasar Rasha, an ci bakar wahala kamin a samu kansa ya dawo saiti. Cikin nasara aka yi masa aikin ido ya samu sauƙi. Watanni 7 suka kwashe a ƙasar sannan ya warware suka dawo gida Najeriya. Ko da wasa Hamad bai taɓa faɗa kowa abin da ya aikata wa 'yar Filla ba, sai dai kullum cikin neman ta yake, bai taɓa gajiyawa ba, sadaka, sallah da addu'a cikin yin ta yake. Jamal sojojin agajin gaggawa ne suka samo shi a ruwan da ya faɗa. Taimakon gaggawa suka bashi, numfashin shi ya dawo. Oxygen suka saka masa sannan aka saka shi a mota zuwa babban asibitin sojoji da ke Kaduna. Cikin nasara aka yi masa aiki, aka cire bullet ɗin da aka harbe shi, ya sha jinya kan ya samu ya warke. Shi yasa yana warkewa ya ajiye aikin soja. Tare suka yi karatu da aminin sa a Turai fanni ɗaya, shi yasa Jamil ya koma inda ya fi wayo. Hamad Hospital asibiti ne da mahaifin Hamad ya gina masa tun yana Turai karatu. A zuwan yana dawowa sai ya fara aiki, amma fafar Hamad ya ce soja za shi, bai son asibitin. Haka mahaifinsa ya haƙura aka rufe asibiti, ba dan yana so ba sai dan ba yadda zai yi, shi yasa da Jamil ya bar aikin sojan ya mika masa asibitin domin ya ci gaba da kulawa da shi. Hamad sunan ya samo asali ne daga wani abokinsa Bature da bai iya faɗin Muhammad ba, sai dai ya ce Hamad. Mutuncin da ke tsakaninsa da shi ya sa Muhammad mai da sunan nickname ɗinsa saboda kar ya mance da shi. Asalinsu 'yan Gombe ne, amma yanzu a Abuja suke zaune saboda harkar kasuwancin mahaifinsa. Ci gaban labari. Shawarar da Jamil ya basa ta sa ya samu sassauci, don haka yanzu ya rage damuwa a ransa. Amma zallamin bai bar shi ba. Yau dandazon mutane suka shaida aurensa da Zahara. Ko ina ka duba jama'ar Annabi ne. Hamad hannunsa har ciwo ya fara saboda gaisawa da mutane. Taro bai watse ba sai wajen magariba. A gajiye ya shiga ɓangaren shi bayan ya raka su Jamil wanka ya, sannan ya zara kayan baccin shi ne makan doguwar kujera ya ɗan kishin gida. Amarya Zahara ko kamar wata Balarabiya dan kyau, don su rage kanwar Hamad wacce ta iso jiya da dare daga Malaysia inda take karatu, ita ce ta tsantsara wa amarya kwalliya ta kin karawa. Ko ina ta gifta mutane sai yaba ta ake yi. Saboda taron mata ma cika gidan yayi dankam da mutane. Bata samu sakewa ba sai da taro ya watse. A waya Hamad ya kira Momi ya ce a shagwabi, "Momi, jinjirin ki fa yunwa yake ji. Rabona da abinci tun safe, ki sama min abin da zan ci." "Subhanallah. Me yasa ka zauna da yunwa irin haka? Kai me yasa baka jin magana ne?" Momi ta faɗi cike da damuwa. "Momi, muna cikin mutane ne," ya faɗi a marairaice. "Bari in sa a kawo ma abinci yanzu, ka tabbatar kuma ka ci." Tana kaiwa nan ta kashe wayar.
Kicin ta nufa cikin sa'a ko ta samu Zahara da Surayya suna girka abin da za su ci. Indomi ce suke dafa, amma kowa da ra'ayinsa. Na Zahara da manja da busasshen kifi, na Surayya kuma man gyaɗa ne domin soya indomin ta yi da kwai. Suna ganin Momi duka suka rusuna suna gaishe ta. Murmushi ta ta amsa, sannan ta ce tana kallon girkin na Zahara, "Yawa Zahara, maza ki juya abincin, in ya ƙara sake je ki kai wa yayan ku, yunwa yake ji. Ki hanzarta kin ji, kin san ba zai iya cinyewa ba. Ke ma ba ci ne da ke ba, duka zai ishe ku." Amsawa Zahara ta yi da cewa, "To Momi, bari in kai masa." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga kicin ɗin. Ta je ta ɗauko hijabinta ta ɗora kan doguwar rigar baccin da ke jikinta. Ta dawo kicin ɗin ta juya abincin a plate mai kyau ta sa cokali. Sannan ta kifa wani plate ɗin a sama ta fito ta nufi sashin da shi. Da sallamar ta ta tura ƙofar ɗakin. Zaune yake yanzu yana waya da Jamil yana sake masa bangajiya. Shigowarta ya sa ya kashe wayar ya mai da hankali kanta. A sanye ta zo gaban shi da abincin, tsugunnawa ta yi gab da kafarsa. Ta ce, "Barka da dare, ga abinci in ji Momi," ta faɗi tana miƙa masa abincin. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.